Assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, mun yi shirin yau na da ana ware na yau rana ita yau akan tattauna abin da ya shafi rayuwar zawarawa. Ba da nufin tozarci ba, da nufin fitowa da duniya yadda suke ciki, da yadda suke ji, da abubuwan da yake damunsu, don al'umma ta ga ta ina za ta iya tallafa musu. Da yawa akwai 'yan uwa da iyaye da makusanta da maza ma waɗanda ba su san haɗari na sakar mata ba, ba su san wane irin yanayi na rayuwa take shiga ba. Akwai wacce da me ake cewa ne ƙifaɗi zai hana ta nuna a karon fari, amma wallahi tana cikin kwata maƙiyinta zai iya tausaya mata. Kamar yadda muka tattauna da ɗan uwa mai albarka, ya ce da ya je bayan rabuwar shi da matarsa bai fi shekara 3 ba, ya ce sai da ya je wani dalili ya sa ya je inda za su haɗu, ya ce sun fi minti 15 tsakaninsa da matar bai kai shimfiɗar tabarma ba, ya ce bai gane ta ba. Kuma ba irin aure ne aka yi shi kwana 2 aka rabu ba, aure ne da an hayayyafa, an hayayyafa kafin ya rabu.
Wai
Amma da ya rabu da ta shiga halin rayuwa, shi ne ya je wani guri da dalili ya sa suka haɗu, sun fi minti 15 yana rayawa a zuciyarsa, wannan me yasa take ta kallo na? Bai
Bai gane ta ba ma, balle ya san wace ce.
tsohuwar matar ta saboda yadda rayuwa ta yi To shine hikimar, shine muna fito da abin dan ɓangarori huɗun nan da na faɗa.
Ta mayar da ita.
Na ɗaya, su matan da suke gidan aure su gane rayuwar da suke ganin tafi tasu ɗin ya take. Za ki ji mace da ta ji ɗan dugu-dugu a gidan aure, ita gara a kashe aure. To shine hikimar tattauna akan zoran, a fito musu da hoton in auren ya mutu ga irin yadda ake.
Sosai.
Muhimmi a ciki dai, aure yana mutuwa mutuncinki ya ragu. Idan mutuncinki 10 ne, shaura 7, shaura 3, 7 ya tafi. Wanda bai isa ba zai zo ya kula ki. Wanda da yake gaishe ki yana kallon ki da satar ido shine zai zo ya ce fito. A cikin 10 kuma waɗanda za su zo da baƙan niyya 8 za su. Gidanku an damu da ki, duk inda kika tafi ba wanda ya amince da ki. Mahaifiyarki ce za ki cika fita, amma zuciyarta tana rawa da shakkar ina kika tafi, me kike. Ba ta faɗar da alfahari ai kina gida. Da kullum tana tunanin gidanki, tana alfahari, ai wance unguwarsu kaza, ai sun canja gida, ai sun kaza. Kullum burinta a ɗauko labarin da za a sako ki a ciki. Yanzu ko ba ta buƙatar wani abu da za a faɗi sunanki a ciki. Ki zo kina faɗa da ita akan sabulun wanka da sabulun wanki. Ki zo wata ranki sai da riga kasa riga, kin sai kin kaso aure a gidan wani zai ƙara miki aure, kin zo kin aure mai mata 3 a wulaƙance. Akwai ta yarinyar da aka ce irin shago ne da ake yi a jikin gida ɗin nan, wai mijin ya kama haya, ya nemi alfarma aka faso ƙofarsa ta ciki. Mai gidan ya ce bai yadda a cire ɗaya ƙofar ba, sai kulle ƙofar shagon aka yi. A nan aka yi mata ɗaki. Ta baro gidanta da ɗaki 3 da 'ya'yanta. Ta zo nan gurin in ta ɗora abincin gidan wata ran ba ta iya tuƙawa saboda yawan tuwon da yawan 'yan gidan. Sai ta ji kamar haƙarƙarinta zai ɓalle. Kuma abin duk da ta guda a can gidan ta zo ta samu ninkinsa a nan. Ba Allah yake saɓa ba, cin mutunci ba, ba komai ba, rainin arziki. Saboda haka hoton na ɗaya ga 'yan matan ne da kansu. Ki sanya za ki ririta naki auren. Wancan mafitar da kike gani ita ma tana cike da nata ƙalubalen da matsala. Nan wata take gaya mana bazawara, ta ce wallahi ma'auri wanda ya kamata ya iya ba da aurenta sai da ya neme ta sanda tana zawarci. Tsabar rashin mutunci da rashin gogewa da rashin sanin ya kamata na al'umma. Amma da auren da take da shi ya yi zama sutura yadda Allah ya ce sutura ne. Ta ce yanzu tana ji tana kallo, tana jin labarin rayuwa ta ƙasƙanci da 'ya'yanta mata suke a gidan ubansu. Ta ce amma ban isa in ebo su gidanmu ba, babanmu ba zai yadda ba. In ma kuma ya yadda ba mu da ƙarfin riƙe su.
Kuma can gidan ban isa in je in tsarawa mijin da matar tsohon mijina da matarsa ya za su riƙe 'ya'ya ba. To hikimar fito da abin kenan. Sannan na biyu, hikimar fitowa ga mazan.
Yau.
Wani namiji sanda lokacin ransa ya ɓaci ko ya fushi ko mata ta yi masa wani abu na ba daidai ba, yana yanke hukuncin sakinta, Anty Lami, ba tare da ya tuno me haɗari.
Mm. Na haɗari.
Amma wallahi wani in ya ji wa'annan tattaunawar da wasunsu da yaren da ya fi namu fasaha, zai ga dan ƙaramin laifi da wance ta yi min kaza kaza, ba zan yadda na jefa ta a wannan masifar.
Mm, zai iya. Sosai.
Sannan na san idan batta nan ban isa in lura da 'ya'yanta rabin yadda za ta iya ba, duk abin da zan yi.
Za ta yi ba.
Babu mata, babu uwar da za ta yi wa raini 'ya'yan wasu rabin abin da za a yi a wannan duniyar da muke ciki, sai illa nadira. Akwai da an yi iyayen da wani zai ce wallahi sai da na yi aure na gane wacce ta riƙe ni ba ita ce babanmu ba. Amma wa'innan abubuwan yanzu kusan suna gidan makama, gidan tarihi, adana kayan tarihi, sai dai mu ji shi a waiwai.
Gaskiya. Mm. Gaskiya. Haka.
To shi ma ya gane in ya saka wa'innan 'ya'yan a wani lokacin wallahi suna zuwa su hana shi rayuwar da yake ganin ta jin daɗin ci. Mata ta dame shi, ta yi kaza, ta yi kaza, ita zai iya rabuwa da ita, ta tafi ta bar shi da 'ya'ya shida. Yaran yanzu wani yaron ka ce na kore ka daga gida, ya ce baba ai kai ne za ka fita, nan gidan ubana ne, da ba su da kunya.
A to, lallai kam ba za su iya.
Ka kori wani ya ma yi ma ya yi dariya kawai ya fita, da daddare ya dawo, kama shi za ka yi da gudu.
Mm.
Wani uba yana cikin ko tsofaffin malaman makaranta muna tattauna shi, wai ɗansa ya man laifi, uwar batta nan, wai ya kira 'yan sanda sun kama ɗan. Na ce kaga ka yi hikima tun da daman a police station akwai islamiyya.
Mm.
Eh, za su koya mar tarbiyya.
Shi kenan ƙwarai sosai akwai ba islamiyya ba dai, akwai dai makaranta.
Eh, a to.
Don islamiyya ma ai da dama dama akwai makaranta dai a gurin inda za a koya masa.
Yauwa. Na ce masa kaga duk waɗanda ka gani a police station an kai su cell an kulle su, mutane ne na gari wanda ɗanka zai koyo ɗabi'u masu kyau a gunsu ko?
Mm. Sosai. Ƙwarai.
Ya ce a'a. Na ce to. Na ce ai babban police station da za ka kai shi ya gyaru shine kai haƙuri da ɗabi'un uwarsa.
Haka kawai.
In dai bata saɓa Allah ba, bata wuce gona da iri ba. Da ita ne in ka saita ta sai ta saita ma 'ya'ya 10.
Ni wasu mazan suna ban mamaki masu koran 'ya'yansu. Kwanaki can akwai wata da ta cewa mijin su biyu ne a gun mijin.
Mm.
Dukansu fa kowa ciyar da kanta take.
Mm.
Wannan tana wankan, wannan tana kitso, haka dai za a tattara a samu abin da za a ci a samu a ci.
Mm. Me sunansu?
Suwa?
Su waɗanda ke ba mu labari. Ai sunan ki wai ki kama suna irin na wancan.
A'a, ba zan kama suna ba. Ba zan kama suna ba. Irin waɗannan ai suna nan da yawa.
Eh.
Wace mace miji kawai irin tasu ratayar su kuma da suke yi wa mata.
Mm. Shi ne ya zo ya sake ta kuma ya kori 'ya'yan kuma?
Su sakar musu komai. Ɗan ɗa ya kora ɗanta. Ya kori ɗan nata, ita kuma wai haushin zuciya irin bata ma damu ɗin nan ba, ita ma ta ce to ai sai ya tafi kawai.
Subhanallah.
Yaro ya fita ya rasa ina zai je. Kuma saboda dama ana yi masa irin wannan sai kawai ya shiga gari. Ya je can rumfar ya kwana, ya tafi can makarantar allon ya kwana, a haka fa yaron nan yake kuma ya je ya ɗan ƙanzo ya ci abin da ya samu ya ci. Sai daga abu kuma ya zo yana damunta ita shi ko a jikinsa.
Ƙarami ne ma.
To me amfanin shi ya yi fushin zuciya?
Shi namiji mafi yawan lokaci, Anty Lami, ko bambanci ne. Namiji yana yin abu wai mata sai su ce ko a jikinsa.
Eh, eh.
Wallahi wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara.
To, yawwa, to.
Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Wallahi duk wanda yayi abin nan mara kyau ya kori ɗan shi, Allah a fili ne kuke ganin wai bai damu ba.
Wallahi suna nan da yawa.
Amma wallahi damuwa zai yi ta ranar da ba zai iya gyara ba.
To ai ba hukunci ne wannan, me yasa za a yi shi?
Wallahi ɗanye ne na hauka.
Ba hukunci ba ne.
Wallahi mu sani iyaye maza, lokaci ne a rayuwa kala-kala.
To,
Mata da muke gani da 'ya'ya, Allah ya jarabe mu da su, amma ya musu ɗabi'o'in da suka saɓa namu.
wallahi.
Anty Lami ki rubuta mana, wataran za mu zo mu duba ɗabi'a na zamantakewa. Mace da farkon lokaci, Anty Lami, ko tana iya jure wulaƙanci da ƙasƙanci daga gurin namiji. Haka yaro yana iya juriya a gurin babansa. Amma inda matsalar take, lokacin da uba jikinsa zai rauni, sannan ne yaro yake shiga puberty age, shekarun balagar da ba wanda ya isa a idonsa.
To lokacin da ka kore shi yana shekara 10, ka wulaƙantar da shi yana shekara 15, kai kuma dan kana ɗan 40 ko 45 kana jin kana garjin ƙarfi, to shi kuma zai kai shekara 25 lokacin da kana 65 ko 70. In aikin gwamnati kake, kana kallo gwamnati za ta kore ka, ta ce ka gaji, kana wallahi zan iya, ana ka gaji. Idan kasuwa ne ka fara tafiya, sai dai ka tafi bayan walaha. Jikinka baya iya jure yanzu ka hau mota a tafi Legas da kai ko aka tafi Ibadan daga arewa. To lokacin nan shi kuma ya kai garjin girman da kake buƙatarsa. Haka nan mata, mafi yawan lokaci mu gama wulaƙantar da matanmu. Anti Lami, sai sanda namiji ya shiga shekara 65 ko 60, ita kuma matar To ita kuma matar ka za ta zo shekara 40 ko 50.
Shekarun gajiyawa.
A wannan shekarun na 50 ita kuma ta zama bold, ta zama horo, ta zama tana wani da wani abu ɗan gane ya fassara shi ya ce too opinionated. Tana jin ta isa, ra'ayinta isasshe ne.
Lalle ka.
Ya ce sannan take shiga lokacin da na sani. Ya ce kuma a cikin da na sanin har da kai. Wata ran in ta kalli mijinta za ta ga me ya sa ma na yadda wannan ya auren na zauna a mijina.
Ya aure ni.
Wata ran wallahi duk sanda ta kalle shi za ta ce jibi wannan daƙiƙin wai shine mijina. A haka za ta kalle shi. Ta shiga lokacin da na sani. Sannan kuma kai kake buƙatar haɗin kanta don gidanka ya zauna lafiya, 'ya'yanka su ji kanka. Ita kuma sannan za ta dinga tuno tarihin abin da ya faru a baya. Za ta fito da makamanta na ɗaukan fansa. Shi yasa yaranmu mu dinga ririta su. Mazaje, wannan shirin yana ɗaya daga hikimarsa na zawara mu fito da hoton timing bomb, bomb da muke binnewa rayuwarmu.
Binnewa, ƙwarai.
Sakin wa'annan matan da muke musamman da haihuwa, wallahi bomb ne muke binne a sanda zai tashi wallahi sai ya tawarwatsa rayuwarmu, ya tawarwatsa nasu. Kin san misalin da muke bayarwa da bomb? Shi bomb baya zuwa ya harbe ka mutum ya mutu shi kaɗai, shi ma sai ya fashe.
Sai ya fashe.
To haka ɗan zai lalace, ya lalata maka taka rayuwa. Ku je gaban Allah kuma kuna musayar yawu da shi. Sannan na uku ɓangare da wannan shiri na ran Talata yake yi, ya ƙaramar bita ce Anti Lami, shine iyaye mafi yawan lokaci iyaye idan auren 'yarsu ya mutu ba sa yadda wai 'yarsu ce, suna yaye 'yarsu ne idan sun zo aure. Shi yasa wani malamin mu ya ce shi yasa in biki ya tashi zaka ga iyaye suna kan jiki kan ƙarfi a kashe kuɗi a sai kayan gado a sai waye, wai su a tunanin su wahalar su ta zo ƙarshe.
Ta ƙarshe.
Wance yanzu ai ƙyalƙyalin ƙarasawa ne, mu yi mata dai mu huta. Shi ya saka tana yin aure sun sallama ta, to in auren ta ya mutu ba sa yadda 'yarsu ce. Haka wata ma in tana cikin matsala ba sa yadda 'yarsu ce. Su abin da ya dame su ta yi zamanta a gidan miji ta bar su su huta. To iyaye mu sani ɗa 'yarka ce, ko wallahi azimu ko shekara miliyan ta in kuna raye sunanta 'yarka, kuma Allah sai ya tambaye ka a kanta. Mun ba da ƙissoshi yadda ma'aiki ya dinga shiga al'amuran rayuwar 'ya'yansa bayan ya aurar da su. Akwai wanda ya auri ɗaya daga cikin 'ya'yansa bai musulunta ba a lokacin, aka kama shi ne ko a yaƙi ne, ma'aiki ya kiransa suka yarjejeniya ce ka tafi zan sake ka, kai kuma ka turo min 'yata cikin aminci. Ma'aiki da kansa ya ce mun alƙawari da wane ya cika mana alƙawari. So da haka 'yarka ko da ka aurar da ita ko aurenta dubu sunanta 'yarka, sunanta 'yarka.
A dama.
Kuma sai ka lura da matsalolinta ka gaya za ka yi maganin su. Hirar wai mu dinga wa yaran mu la'ubali don mun aurar da su babu, ko don sun kai shekarun aure, aure bai zo ba mu tsane su mu tsangwame su babu. Wallahi a duk matsayin da 'yarka take nan kana da rawar da za ka taka. Mahaifiya mai albarka kina da rawar da za ki taka gurin saita tunanin 'yarki. Akwai da yawa da auren yake mutuwa. Nan na gaya miki wata yarinya ta yi mana tambaya satin da ya gabata. Aure an yi saki ɗaya, iyaye sun fushi ba za a koma ba, sun ce da akwai auren da aka bani labarinsa.
Ba za a koma ba.
Yaro ne watansa 8, wai da auren ya mutu iyayen 'yar suka ƙwato shi daga gurin 'yar suka dangware wa iya.
Aka ajiye. Kai, subhanallah.
Yanzu yaron yana nan ya kai shekara 20.
To.
Yanzu uwar za ta ce ɗanta ne.
Allah ya raya masa shi shi da ta ajiye wa ɗin.
To, Ita ma shi ma da ta ajiye uwarsa ce ta ɗauka, ƙanwar uwarsa ce ta riƙe.
To, oh, to.
Yanzu yaro yana nan yanzu ya kai shekara 20, komai son da yake uwarsa wannan abin zai fita daga ƙwaƙwalwarsa.
Ba zai fita.
Akwai ɗabi'u da na ce mun zo tattauna a kitinan, shi ma yana cikin abin da kika rubuta, ɗabi'un da muke koya 'ya'yanmu a rashin sani. Anti Lami, ko uwa ce take da 'ya'ya, yaro Ya ɗallara ihu don ya ga wani abu, ta ci da Allah rabu da shi, rigima yake, wallahi sai na gama kaza. Koya masa kike, in kin girma kin ƙwalla mai kira kina da matsala, ya ce rabu da ita, ta fiye rikicin tsufa. Akwai ta'adodin da aikinmu ne yake koya yaranmu ya sa musu a ƙwaƙwalwarsu, su kuma sanda za su zai zama ɗabi'a su dawo.
Ƙwarai, ya dawo.
Misali, uwa ce da 'ya'yanta 'yan mata biyu, sai uban ya zo ya hana su tafi biki da wane ne saboda bai gamsu da abin ba. Ya yi faɗan sai ya ci wacce ta fita, ya kama hanya ya fita.
Ya fice.
Uwar ta ce to ku rabu da shi, yanzu zan ce ni na aiko ku, ku lallaɓa amma ku da kan magariba ya da kan ya dawo. Na ce to kin ga kin koya musu ha'inci.
Ƙwarai.
Ke ma yanzu gobe in kika kafa musu doka za su yi to mun yadda mama, da sun fita kuma za su yi abin da suka ga dama.
Ƙwarai.
Sun sa mayafi, kin ce wallahi ba za ku fita tsirara ba, za su ce eh to mun yadda mama, su sa hijabi har ƙasa sun ɓoye mayafinsu a ciki, tunda ke kika koya musu yadda ake wa dokokin magabata. To akwai ta'adodin da a cikin ɗabi'unmu na yau da gobe muke koya yaranmu. Saboda haka dole sai mun yi ƙoƙarin mun cire su. Sanda mace aurenta ya mutu sannan ne tafi buƙatar iyayenta fiye da ko da yaushe. A friend in need is a friend indeed. Aboki wanda ya taimake ka lokacin da kake cikin matsala shine mutumin masoyi na gaskiya. Amma masoyin da sai komai normal, sai mace tana, sai yarka tana gidanta suna zaman lafiya da mijinta, kana zuwa ma bakinka ya ɗan daina test, tana ɗan dafo maka wani romo da wani ɗan kaji da ɓararraki kana ci, sannan ita kake ƙauna, ita ce yarka. Amma sanda ta samu matsala, miji tattalin arziki ya karye, ko aure ya mutu, ko miji ya mutu, ba yarka ba ce, baka damu da damuwarta ba. To kuma ka ce kai uba ne? Yes, kai mahaifi ne ba uba ba. Ai akwai bambanci tsakanin mahaifi da uba. Mahaifi ai kowane shashasha in dai ya haifi ɗa sunansa mahaifi, ba za a iya zare masa wannan haƙƙin ba. Sannan ɓangare na huɗu, al'umma. An ƙirƙiri wannan shiri na zaura da muke da sati ɗin nan saboda al'umma ta san hoton rayuwar da zaura suke ciki. Waɗanda suke ganin bazawara kamar wata mai rangwamen gatan da zan je ne na neme ta da baɗala, na neme ta da iskanci, ga kayan banza, ga wata mai arha ta waɗi. Mu sani mu ba mu tsallake haka ba, ‘ya'yanmu ba su tsallake haka ba, ba mu san gobenmu ba. Kuma ita da aurenta ya mutu ba Allah ne baya ƙaunarta ba, ba Allah ne yake nufin wulaƙanta ta ba. Akwai ƙaddarar Allah, akwai ganganci na ɗan adam da Allah yake jaraban mutum saboda wata hikimarsa. Wallahi azim wata da bata yi aure da wuri ba, ko aurenta ɗaya biyu uku ya mutu, da za mu ga matsayinta a gurin Allah, wallahi sai mun dinga sunkuya tana shafa kanmu ko muna roƙon addu'o'inta. So da haka mu daina ganin su a wasu ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu, waɗanda za mu taimake su gurin su lalace.
Ƙasƙantattu.
Wata ta gama kamun kan, ta gama duk yadda za ta iya, amma sanin tana cikin wani yanayi na neman mijin ido rufe, na neman auren kaza da kaza, wani zai amfani da wannan damar sai ya canja mata layi, kuma ka ce Allah zai barka. Da yawa idan mun san yadda Allah yake kishin bayansa, ba za mu yadda wallahi mu tozartar da wani ba. Malamanmu na zaure suka faɗa, suka ce wannan hadisi da ake faɗa na shafa'a, wanda za a zo ranar alkiyama a cewa Annabi Musa je ka ceto, a cewa Annabi Lutu zo ka cece mu, a cewa Annabi Nuhu zo ka cece mu. Aka ce duk wa'annan annabawan maganar da suke faɗa, in ka abin da za ka fahimta a ciki, Annabi Lut yana ce, Annabi Nuhu yana ce, ni ne addu'a fa aka yi ruwan tufana, ya zan tunkari Allah? Malamai suka ce to abin da ake fitarwa a ciki shine Annabi Nuhu yana jin kunyar ya tunkari Allah bayan ya ce ya roƙi Allah ya halakar da al'ummarsa waɗanda Allah ne ya halicce su. An ce kuma Allah yakan yi wa annabawan gori, da kuka ce in halakar da su wane, ku kuka yi su, za ku iya halittar su? Allah ya ce da za mu haɗu gaba ɗayanmu ba za mu iya halittar ƙuda ba.
Na.
To wannan da ka gani a wulaƙancen wani ya wulaƙanto ta tana cikin masifa, idan baka taimake ta ta fita ba, idan baka kafa ƙungiyar taimakawa zawara ba, ba kuma taimako irin na zamanin nan wai na buƙatar duniya ba, na yi musu lacca, na yi musu karatu da taimaka musu abin duniya da canja musu tunani.
Duniya. Nusashe su.
Idan baka yi ba to wallahi kar ka taimaka gurin lalata su. Mafi yawan lokaci wata ta haihu ‘ya'yanta shida, ‘ya'yanta biyar, kuma ka je uwar wani, uwar wani ka lalata mata rayuwa don sha'awar zuciyarka, kuma ka ce Allah zai barka.
Kuma ka ce al'amuranka na rayuwa za su ci gaba da tafiya. Kana siyasa ka ebo su yauwa ga wasu zawarawa nan bari na ebo su wa'annan ai da 2,000 za su zo su shiga gaban mota ai ta watan gariri da su. Wallahi kai ma watan garirin za ka gama siyasa. Idan baka gaya mata gaskiya ka yi amfani da su ta inda ya kamata ba, wallahi mafi yawansu Allah yana kishinsu. Kuma wallahi azima Allah ba zai baka ka cimma manufa mai kyau ba lokacin da ka yi amfani da gajiyawar ɗan adam ka cutar da shi. Ai an faɗa daga cikin ƙissar tawassuli, ɗaya daga cikin wanda suka shiga rami ya toshe da suka shiga rami wai fakewa, dutse daga sama ya gangaro ya toshe bakin ramin. Su uku ne suka ce to yanzu abin da za mu kowa ya tuno wani abu da ya wa Allah muhimmi sai ya nemi Allah subhanahu wata'ala ya fitar da mu daga wannan masifa. Ɗaya ya faɗi irin biyayya da ya wa mahaifansa. Ɗayan da aka zo kansa na biyu ya ce akwai wata da yake so, ko budurwa ce ko bazawara na manta. Ya ce ya yi ta yadda da shi sai abin da bai kamata ba, ya ce ta yadda sai ta shiga wani matsanancin hali na rayuwa, tana buƙatar kuɗi. Ya ce ta zo gurinsa ta same shi daga shi a ɗakinsa sai ita, ta gaya ma ga larurar da nake ciki, ka taimaken da kuɗin kuma zan yadda da buƙatar da kake nema. Ya ɗau kuɗin ya bata, ya ce yana bata sai kuma ya ga girman zatin Allah, ya kauce wa keta mata mutunci. Ya ce Allah in dan kai ne wannan abin ka fitar da mu. Aka ce sai dutsen ya buɗe. Ashe dan mace tana cikin wani mummunan hali ba gudar hujja ce kai ɗan siyasa ko kai wani gama garin ɗan duniya wai ka zo ka ce ita za ka yi amfani ba. Wasu unguwannin za ki ga har maza masu aure wai idan aka samu bazawara a loko shikenan ya sami yadda zai ƙulla alaƙa da ita. Ga fa gida ga gida ko ga layi ɗaya ne, ai wannan mai sauƙi ce dan an ga muna gaisa ba wanda zai zaci kaza ne. Zai wuf ya shiga gida ko ta yi wuf ta kaza ko su yi wani abu. Ita tana ganin ta ci banza. Duk abin da wani ya baki a duniya ya ɓata miki mutuncinki, wallahi ke kika yi asara ba shi ba. Wannan kuɗin a duniya ya same su, ke kuma mutuncinki ba zai dawo ba. Kai kuma wallahi duk halin da mace take ciki kai amfani da shi wurin keta mutuncinta dan kai Allah subhanahu wata'ala ya maka wata alfarma, to wallahi tallahi ka kiyayi kanka. Wani mai hikima ya taɓa rubutawa ya ce kada ka yi amfani da alfarmar da Allah ya maka gurin keta alfarmar bayan Allah. Allah yana kishin kowa. Shi yasa ko kafiri ba a san kama sunan su Allah ya halakar da wani. In ya musulunta fa, wanda ya kashe Sayyidina Hamza bai musulunta ba, amma aiki ba fushin da bai ba. Amma Allah ya ce al'amru laisa biyadika, abin ba a hannunka yake ba ya sayyidina Rasulullah, ya musulunta. To babu ruwanmu mu kiyaye mutuncinsu. Shine hikimar kawo wannan shirin domin mu gaya za mu kiyaye mutuncin zawara, mu san kuncin da suke ciki, mu ga ta inda za mu taimake su kuma mu kiyaye musu. To ita kuma wannan da muka yi karoro ita ce mu'allaka, ita ma domin waɗanda abin ya shafa su sani ne. Namiji kakka goya ai ban dai sake ta ba dai, eh ai ni ban sake ta ba, ban wula a haba alaji, me ya rage?
ka wulaƙanta
Allah an tuba an ce da menene wai kuturu ya aka ce ko Allah ya samu ga ƙarshen ka, ya ce me ya rage?
Lalle ka.
Eh, ya ce me ya rage? Ai ƙarshe ko gashi an ce dan tsuntsu ya sunan ka, ya ce ai sunan ke. To lokacin da ka tozartar da haƙƙin mace wacce take ƙarƙashin inuwa aurenka, Allah ya ce kar ta kula kowa sai kai, Allah ya ce kar ta yi mu'amala da kowa sai kai, Allah ya ce idan ta bi shi ta bi ma'aiki ta yi maka biyayya aljanna za ta shiga. Allah ya da sunan Allah aka halatta ku shiga ku zauna a gida ɗaya ma tare da ita. Da sunan Allah Allah ya karɓe biyayya da za ta yi iyayenta ya danka ɓangare a hannunta. Da sunan Allah aka yi kaza aka yi kaza, kuma sannan ka zo ka tozarta ta, ka ce kuma kana so ka zauna lafiya. To shine wannan mu'allaka, shi yasa muka karo ta a ciki. To yau kuma in Allah yadda, duk da na ga lokacin ya fara hararata, amma yau tattauna me ya saka wataran dalili, tunda muna shirin don mu fahimci juna ne, waɗanne dalilai ne suke sawa namiji ya ƙaurace wa matarsa ta hanyar mu'amala aure har ya mai da ita mu'allaka. Duk da za mu zo mu faɗi dalilan, sai mu faɗi haɗarin yin haka, yadda aka samu shayaɗinil insi, yadda da kayi fushi ka tozartar da mata a ɓangaren wannan haƙi, za ta samu kuma shayaɗinil insi da za su yi riko da hannunta ta je ta nema a wani gurin. Allah ya datar da mu.
Saboda haka za mu dakata a nan.